بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan dare mai albarka. Yau muna Juma'a, 19 ga watan Ramadan, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka kuma wasa Madina, bana take da shekaru 1445, wadda ta yi daidai da rana 29 ga watan uku, 2024 miladiya. Allah mai girma da ɗaukaka bisa ƙaddarawarsa ya nufi sake haɗuwarmu da juna a karo na 19 a cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ya saba gudana a wannan hamshakin masallaci na Juma'a da ke nan anguwar Tal'udu a ƙaramar hukumar Gwale a tsakiyar birnin Kano ta jihar Kano a Najeriya. Allah muke roƙo ya karɓa mana wannan aiki da muke gabatarwa na tafsirin littafinsa, ya rubuta mana a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu, ya tsare mu kurakurai da tuba-tubai, ya azurta mu kuma da kyakkyawan ƙarshe. Iyayenmu na haihuwa waɗanda suka gabata suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu na addini tun daga kan almu'assis na wannan ƙungiya har zuwa khalifansa da mataimakansa a dukkanin matakai, muna roƙon Allah ya gafarta ma waɗanda suka gabata, waɗanda ke raye kuma Allah ya taimake su cikin jagorancin da suke mana. Sauran 'yan uwa da ke gabatar da tafsiran Alƙur'ani a dukkanin sassan Najeriya da waje, muna roƙon Allah ya sanya ma kowa albarka a cikin darasinsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa yadda muka buɗe lafiya mu kammala lafiya. Wannan jiha mai albarka, jihar Kano, ina sake mata addu'a Allah ya ƙara ma wannan jiha albarka. Allah ya taimaki jagororin wannan jiha, mai martaba sarkin Kano, gwamnan jihar Kano, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, daraktan hukumar SSS, kwamishinoninmu, 'yan kasuwanmu, attajiranmu, duk muna addu'a Allah ya taimake su, haɗi da 'yan majalisunmu, Allah ya ɗaura su akan daidai, Allah ka hana su yin zalunci cikin jagorancin da ka ba su.
Mu kuma Allah ka azurta mu da karanta abin da yake daidai da fassara daidai da aiki da daidai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadun da muka gabatar daga farkon azumi zuwa yau. Kwanakin da suka rage, Allah ya sa muna da rabon cin ribarsu. Idan ba a manta ba, ‘yan uwa, muna nan a cikin sabuwar surar da muka shiga. Jiya mun buɗe sabuwar sura, sura ta 17, Suratul Isra, ko ka ce Suratu Bani Isra'ila ko Suratu Subhana, duk mun yi bayani a jiya. Wadda jiya mun ji cewa tana da ayoyinta 111, kuma a cikin 111 nan ƙwara ɗaya tal muka karanta. Dukkanin lokacin da ya biyo baya jiya mun tsunduma cikin duniyar Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka ji tun daga barowar Annabi Makka a cikin dare da dabbar da aka aiko ta ɗauke shi, ya je Baitul Maqdis, ya jagoranci annabawa sallah, aka zo mai da ƙwaryar nono da ƙwaryar giya, ya zaɓi ƙwaryar nono, daga nan aka tafi da shi zuwa sammai har ta bakwai, da yadda ya dinga wuce annabawa da manzanni a samman nan har ya je ya karɓo salloli 50. Daga baya muka ji yadda aka yi sallolin suka koma biyar, har muka ji kuma irin yadda ya gamu da ƙalubale a wurin Ƙuraishawa da suke ganin ba yadda za a yi a dare ɗaya a yi wannan tafiya. Wannan shine abin da darasinmu na jiya ya kunsa ko? To yau za mu ci gaba akan aya ta biyu cikin wannan sura mai albarka. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah Maɗaukaki ya ci gaba da bayani a cikin wannan sura, aya ta biyu. Allah ya ce wa ataina Musa kitaba, kuma mun baiwa Annabinmu Musa littafi. Wani littafi Allah yake ishara da shi a nan? At-Taura, wacce aka baiwa annabin Allah Musa. Allah ya ce waja'alnahu, kuma muka sanya littafin At-Taura ɗin hudan libani Isra'ila, ya zanto shiriya ga Yahudawan Banu Isra'ila. Waɗansu malaman tafsirin kuma suka ce waja'alnahu hudan, ma'ana muka sanya shi Annabi Musa ɗin ya zamanto shiriya ga Banu Isra'ila. Dukkanin maganganun guda biyu malaman tafsiri sun yi, amma magana ta farko ta fi ƙarfi cewa shi Attauran ne shiriya ga Banu Isra'ila. Allah tattakhidhu min duni wakila, domin kada ku riki wani wakili bayan ni. Me Allah yake nufi da wakili a nan? Ma'ana kada ku riƙi wani waliyi, wani majibinci, wani mataimaki, wani abun bauta wadda ba ni ba, domin lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ma kowane annabi daga cikin annabawan da ya aiko cewa su kaɗaita shi da bauta, kada su sanya mishi abokin tarayya. Shi yasa abin da ake nufi da wakilan a nan kenan, mataimaki, majibincin lamari, kuma abin bauta. Allah ya saukar mu Annabi Musa da Attaura dan yayi wa'azi da ita, kuma Attaura shari'a ce ga Banu Isra'ila dan kada su bace su je su bauta ma wani wanda ba Allah ba, dan kada su bace su je su bauta ma wani wanda ba shi Allah bai cancanta a bauta masa ba. Kaga ashe wannan ke nuna mana daga cikin manyan manufofin saukar da littattafai da Allah ya yi ma manzanni, ashe dan a daura su akan hanya ta daidai, dan ka su bauɗe. Domin duk sanda aka ƙyale dan adam, ba a sa shi, ba a hana shi, ba a daura shi akan seti, ba wani kundi da yake gaidin me ya kai komansa, to lallai zai bata. An gane wannan ko? Wannan aya kuma ta nuna mana ashe ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara saukan ma littafi ba, ba Alqur'ani ne littafi na farko ba, an saukar da littattafai gabanin zuwan Alqur'ani. Na daga ciki shine Allah ya ambata yau At-Taura, muka ji cewa Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, kuma mun baiwa Musa, annabin mu Musa, littafin At-Taura. Kaga lafazin alkitab a nan wurin Yana nufin attaura. Duk da cewa wani wurin Allah yakan faɗi alkitab yana nufin alqur'ani, dama nan wurin alkitab attaura ake nufi. Allah ya ce kuma waje Allahu, kuma muka sanya shi attaura ɗin da muka ba Annabi Musa hudan li bani Isra'il, ya zama shiriya ga Yahudawan banu Isra'ila, Allah tattakhidhu min duni wakila, dan kada su riƙi wani wakili bayan ni wanda za su riƙe shi su bauta masa, dan kada su yi haka. Muka saukar musu da ainihin wato attaura. Sai Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a nuhin. Me ma'ana wannan lafazin? Al-Hafiz al-Baghawi a cikin tafsirin shi ya ruwaito asari da isnadi ingantacce daga Mujahid ibn Jabr, almajirin babban sahabin nan masanin tafsiri Abdullah ibn Abbas. Imam Mujahid ibn Jabr yake cewa abin da ake nufi a nan, ana magana ne ana cewa ya zurriyata man hamalna ma'a nuhin, kira ne Allah yake yi, yana cewa ya ku zuri'ar waɗanda muka ɗauke su a cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu, muka tseratar da su daga ruwan tufana. To shine kiran da Allah yake. Ma'ana Allah yana gaya musu cewa ku ɗinnan da kuke cikin banu Isra'ila, mun baiwa annabin Allah Musa at-taura bayan shuɗewan annabi Nuhu, kuma mun aiko da at-tauran ta zamanto shiriya a gare ku, ku banu Isra'ila ɗin, dan kada ku riki wani abin bauta ba Allah ba. A taƙaice ma'ana dan kada ku kauce daga hanyar daidai. Ku suwa? Ya ku zuri'ar waɗanda aka tserar tare da annabi Nuhu. Innahu, lallai shi annabi Nuhu ɗin, kana abdan shakuran, ya kasance bawa ne na Allah, kuma wani irin bawa mai yawan yi ma Allah godiya, baya yi ma Allah butulci cikin ni'imomin da ya yi masa. Al-Imam Shinqiti a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya zo kan wannan aya ta biyu sai yake cewa lamma bayyana jalla wa ala fi hadhihi al-aya al-karima izama sha'ani nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yayin da Allah ya bayyana a cikin wannan aya mai girma girman sha'anin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a aya ta farko kenan, aya Isra'i. Kun ga Allah ya bayyana matsayin annabi. Kaga cikin annaba da manzanni wa aka taba ma wannan? Kaga babu. Kuma daga cikin abin da ayoyin suka karantar da mu wanda na so in raskar ajiya bai yiwu ba sai yau, ya ƙara tabbatar mana da aqidar cewa Allah fa a sama yake. Ko ba haka ba? Yanzu duk karatun da muka ji jiya, in dai har mutum bai gane Allah a sama yake ba, to ba zai gane ba. Sai dai kai wa'azi ka ƙyale shi. Mai yasa ko ce ba zai gane ba? Domin annabi ya tafi sama ta nawa ne ya karbo sallah? Sama ta nawa? Wurin waye je karbo sallah? Wurin Allah ta'ala. Ashe wanda zai ce a kada a ce Allah yana sama, sai dai a ce Allah yana ko ina, bai gane addini ba. Kuma ya manta karatun da ya a cikin risala, risala dai da ka sani ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani. Mai risala ya tabbatar da cewa Allah ya daidaita fawqal arshil majid bi zatihi. Allah da zatinsa ya daidaita akan al'arshi ne, amma sai Ibnu Abi Zaidin da ake ce ma Malikus Saghir sai ya ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Amma Allah yana kowane wuri da iliminsa. Kaga da Allah yana ko ina da zatinsa, ba buƙatar annabi ya je saman bakwai ya karbo sallah. Da sai Allah ya ce da shi mu hada bakin Ka'aba zan baka. Ba shikenan ba, tunda yana ko ina. Ko mu hada a wuri kaza, ko a Baitul Maqdis din ma ya isa, za mu hada nan a baka. Amma sai da annabi ya tafi saman bakwai ya karbo sallah. To kaga wanda yake nuna matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imamu Shinqiti ya ci gaba da cewa zakara izama sha'ani Musa bil kitabil azim. Sai kuma Allah ya sake ambatan girman sha'anin Annabi Musa da kuma littafi mai girma allazi anzalahu ilaihi, wanda Allah din ya saukar mishi, wa huwa at-taurat, wannan littafin shine at-taura, mubayyinan, Allah din yana mai bayyana annahu ja'alahu hudan li bani Isra'il, cewa Allah ya sanya wannan littafin ya zamanto shiriya ga banu Isra'ila. Wa karrara jalla wa ala hadha al-ma'ana fil Qur'ani ka qawlihi, Allah ta'ala ya sake nanata irin wannan ma'anan a wani wurin a cikin Alqur'ani da faɗin sa a suratul Sajda, in ka tuna akwai irin ta'alar ma wala qad atayna Musa al-kitaba fala takun
ولقد آتينا موسى الكتاب وقد
fala takun fi miryatin min liqa'i.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن
Hudan libani.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
To ga aya irin wannan ta cikin suratul Isra. Mun san shi al-Imam Shinqiti dama ya rubuta tafsirin shi ne a salon tafsirul Qur'an bil Qur'an. Shi yasa ma ya sa sunan littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Shi fassara ayoyin Qur'ani yake da ƴan uwansa ayoyi. Yace sai gashi Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yace walaqad ataina Musa alkitaba, kuma haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafin at-Taura, fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kada ka zamanto a cikin shakka na haɗuwa da shi. Allah ya sake cewa kuma waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, kuma muka sanya littafin at-Taura din ya zama shari'a ga banu Isra'ila. Kaga nan wurin ma Allah ya sake fifita Alƙur'ani akan dukkanin wani littafi, domin shi Alƙur'ani ai ba shari'a ne ga waɗansu keɓantattun mutane kaɗai ba. An gane wannan ko? Alƙur'ani shari'a ne ga duk duniya baki ɗaya, hudan linnasi ne, dukkanin mutane Ƙur'ani shari'a ne gare su, amma ba kamar masu imani. Amma kaga Attaura kuwa ba, sai Allah ya nuna maka Attaura ba wai saƙon duk duniya baki ɗaya ba ne, a annabi ne, Annabi Musa, wanda aka aika ma banu Isra'ila. Mun gane wannan saƙon? Wannan yana daga cikin fifikon da aka baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin sauran manzanni. Shi saƙon shi na duk duniya ne baki ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantsi da Allah a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun yahudiyan kana aw nasraniya thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa. Kaga magana ta girma. Dattijo irin Annabi wadda bai taba ƙarya ba, ko da ƙuruciya ko da wasa, ka ji ya rantse da Allah, ya kamata ka shiga taitayinka. Ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, Allah kenan, ba wani mutum da zai ji labarin zuwa na, ba Yahude ne ko ba Nasare, sannan ya mutu bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, wallahi sai ya zama dan wuta, ko waye kuma ko dan uban waye. Duk wanda bai imani da Annabi dan wuta ne. Duk wanda bai gaya maka haka ba, munafinta kai. In gaji mutum ya ce ma ai ba a san gaskiya ba, wa ya san daidai sai an je lahira. Kai dai in ka je lahira ka san daidai, amma mu da ikon Allah akan daidai muke. Musulunci shine daidai, addinin Musulunci shine daidai, Qur'ani shine daidai, sunnar Annabi ita ce daidai. In kana shakka, kai ta shakka ka ta kashe ka, amma mu kan ba ma tantama akan Alqur'ani, ko muna yi? Ba ma tantama akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko muna yi? Ba ma tantama akan addinin mu na Musulunci, ko muna da tantama? Saboda haka kada wani ya zo ya sa maka shakku, ya ce to ai ba a ma san wa yake kan daidai ba, ai duk sai an je lahira, duk mamare ake a cikin duwa, kai yake mamare a duhu. Mu kan haske muke. Annabi ya bai bar duniya ba sai da ya gaya mana duk abin da muke buƙatar mu sani game da addini, bai ha'inci wannan al'umma ba. Mun gane wannan ko? To shine ma'anan wannan aya da Allah yake cewa kuma mun baiwa Annabi Musa at-Taura, ko muka sanya at-Tauran ta zama shari'a ga banu Isra'ila dan kada su riki wani wakili koma baya na, inji Allah, wanda za su rinka fawwal al'amarin su gare shi, su riƙe shi a matsayin abin bauta. Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zuri'an waɗanda muka ɗauke su a jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, muka tseratar da su daga ainihin nutsewa saboda ruwan tufana. Sheikh Abubakar Gumi ya ce ai kunu kama kana Nuhun fil ubudiyyati wal inqiyadi fi kasrati shukri lillahi ta'ala bi fi'li ta'at. Yace ku zama kaman Annabi Nuhu. Ta ya za ku zama kaman Annabi Nuhu? Ya ce wajen ubudiyya, ku yadda da cewa shi kaɗai za ku bauta mawa, ku bayansa ne, sannan da tattaruwa zuwa gare shi cikin yawan masa godiya ta hanyar aikata ayyukan da'a. Innahu, lallai shi annabin Allah Nuhu, kana abdan, ya kasance wani irin bawa ne, shakuran, mai yawan godiya a gare mu, mai yawan yaba mana cikin dukkanin halayensa. Malam ya ce wa ilahuna intaha tafsiru hudan min qawlihi wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Yace to a nan wurin fassaran faɗin Allah maɗaukaki daga inda ya ce mun baiwa Annabi Musa at-Taura ko mun sanya at-Tauran ta zanto shari'a ga banu Isra'ila, ya ce to fassaran ta kai ƙarshe.
Amma abin da ake so ka gane, ya ce fa huwa fit taurati khasun lahum. Game da attaura an keɓance ta da su Banu Isra'ila ne, amma wa fil Qur'ani amul li jami'in nas, game da na faɗa. Amma shi Alqur'ani ya game dukkanin mutane, wa makhsusun lil mu'minina, kuma abin keɓancewa ne ga mu'minai. Yamin bayan Alqur'ani shari'a ne ga duk duniya ko, to jama'a, kuma hudan lil muttaqina ne shi Qur'anin, kuma shari'a ne ga waɗansu masu imani kuma a keɓance, domin su sun imani da shi, sun karanta shi. Sauko waɗanda suke ba su yi imani da Alƙur'anin ba, ba su yadda da shi ba, to amma dai akwai inda idan ta kakare musu kuma sukan nemi gudunmawan Alƙur'ani ɗin. Shi yasa bincike ya nuna ba wani littafi a tarihin duniya kaf da ya zo da zunzurutun ilimin da ya gagari duniya tun da har zuwa yanzu irin Alƙur'ani. Kuma idan aka ce ilimin nan, kaka ɗauka sai ilimin shari'a kaɗai da ka sani. Duk wata kimiyya da fasaha da kake ji, Alƙur'ani ya zo ma duniya da sinadarin yadda za a gane ta. Shi yasa da yawa idan bincike ya bincike aka rasa yadda za a yi, to sukan tuntuɓi masana Alƙur'ani don su samu mafita. Bari ba ku misalai. An taɓa samun wani profesa ƙwararre da ya zauna ya nazari akan rayuwar ɗan adam, ya goge a human anatomy. Saboda haka shi duk abin da ya shafi ɗan adam yake research. Ran nan sai ya fara wani research, ya ce to shi ya gano cewa idan ɗan adam ya kwanta yana bacci, akwai wani abin da yake fita daga jikinsa, amma yayi yayi ya gano meye wannan abin da yake fita daga jikinsa, bai gane meye ba. Kuma duk research inda zai ya kasa ganin wani da ya taɓa yin rubutu cewa ai wani abu yana fita a jikinsa, ba inda zai samu wannan information ɗin. Sai ya samu wani cikin malaman musulunci. To da yake malamin musuluncin ƙwararre ne, wani profesa ne a Turai, Profesa Maurice Bucaille, ƙwararren masanin kimiyya ne ko masanin Ƙur'ani. Sai ce to ai mu wannan sama da shekara 1400 Allah ya gaya mana Ƙur'ani, kai ne karatun ka bai zo wurin ba. Ya ce me Allah ya faɗa muka? Ce wannan abin da yake fita da ka kasa ganowa ai ruhi ne, rai ne. A ina kaga haka? Yace Allah ne ya ce a Qur'ani, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To kun ji Alqur'ani ya faɗi abin sama da shekara 1000. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shine yake karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. Duk lokacin da kwananka ya karewa, ke karɓar ranka? Allah ne. Sai Allah ya ce wallati lam tamut, da wacce bata mutum ba ma, ma'ana Allah shi ke karɓar ranta. To a ina Allah yake karɓar ran wacce bata mutu ba? Sai Allah ya ce fi manamiha, a cikin baccinta. Ita rai sanda take bacci, ba kaddara mata mutuwa ba, ai ranta ake karɓa ita ma, sai a baka da numfashi. Domin mai bacci ai kama da mai mutuwa, baka san me ake ba. Wannan zaka zo ka daura ma bindiga yana bacci, sai dai ka harba, in ka harba ya ji shi a lahira, bai san ana yi ba. Allah ya ce fa yumsiku allati qada alaiha almaut, sai Allah ya riƙe ran da ya hukunta mata mutuwa. Idan duk muka yi bacci, in Allah ya hukunta wani zai mutu, ba zai tashi ba, ba za a dawo da ran ba, kawai sai a karɓa numfashi shikenan, sai a yi ta tashin shi, ba zai tashi ba. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, sai Allah ya dawo da wata ran kuma zuwa ga wani ajali ambatacce wanda ba kadara mata mutuwa ba kenan. Amma sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin haka akwai aya ga mutanen da suke da tunani, akwai abin lura. Ana gaya mai wannan magana sai ya ɗauke wuta ib, ya ce yanzu dama akwai irin wannan littafin a duniya, amma aka takura mu, aka hana mu research akan Alkur'ani. Yanzu ba science suke takama da shi ba, to Qur'anin ne ya zama mai guide wajen gano abin. Haka wani shi ma ya taba bincike na tarihi, sai ya ce shi ya yi bincike, ya taba gano cewa an taba yin lokacin da sama da ƙasa da a haɗe suke, sai aka samu wani force ya exploding, sai raba su, wannan ti sama, wannan ti ƙasa. Baka san wannan tarihi ban ba science kake ba. Shi kuma ƙwararre ne a geology, yayi yayi ya kasa samun ina zai samu Detail na information akan wannan al'amarin. Shi ma sai ya samu musulmi, sai suka gaya mai, ai muna da wannan aya Qur'ani sama da shekara 1000. Allah ramma, aya tana Suratul Anbiya ne kaman ko ka tuna ta?
أولم الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Yawwa gwani. Awalam yaro ne ko awalam yara allazina kafaru?
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
To ƙara wani abun kuma.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To nan ma ga wasu scientific evidences guda biyu sun fito a aya. Allah ya ce awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Ah, ashe kafirai ba su san cewa da sammai da kasai a haɗe suke ba, muka fasa muka raba su. Yana jin wannan ayar ya ce wallahi wannan magana ba ta mutum bace. To dama kuma tuntuni kimiyya da fasaha ta yarda cewa duk abin da ka gani mai rai a duniya asalin shi daga ruwa ne. Ko ba haka ba ne? Dan adam asalin shi daga me? Mani. Mani is not in liquid form, ruwa ne. Shuka duk yadda kaga ta girma sai ta sha ruwa. Ko ba haka ba ne? To sai Allah ya ce a gaba waj'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, ko muka sanya daga ruwa dukkanin wani abu mai rai. Afala yu'minun, ba za su yi imani ba? To yanzu kaga idan na dinga baka irin waɗannan references din Alqur'ani, sai mu ƙara tafsirin yawa haka. Za a ɗauko maka sciences ne, sai a gwama maka shi da Alqur'ani, sai ga Qur'ani ne yake ishara. Yanzu idan ka je karanta biochemistry ko biological sciences ko kai specialization a human anatomy or physiology, duk sanda ka zo kana tattaunawa akan jikin ɗan adam ko reproductive system na ɗan adam, sai ga abin da Qur'ani ya faɗa a Suratul Hajji ne shafin farko da hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi ake maimaita maka. Bambancin kawai wannan da Turanci ake gaya maka. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Salamin Annabi ya shigo Madina, ya ce yana cikin wanda suka je suka tare shi a ƙofar gari. Ya ce kafin Annabi ya zo shi ya karanta labarin shi a cikin Attaura, tun da malamin Yahudawa ne Abdullahi ibn Salam, masanin Yahud, masanin littafinsu ne. Saboda haka ya san yadda zai gane in annabi ne in ba annabi ba ne. Da ma labarin da ya zo musu Madina kafin Annabi ya iso shine wani fitinan mutum ya bayyana, mai haddasa fitina, mai hada gaba, mai hada uwa da 'ya'yanta fada, mai raba zumunci, mai kafurta mutane, ya wofintar da allolinmu, ya wawantar da tunaninmu, ya ce duk shirme miki. Ya ce sai na ce bari in je in ganin ma ido na. Ya ce tun da muka yi ido huɗu da shi sai na ji a cikin raina wallahi wannan ba fuskar makaryaci ba ce. Allahu akbar. Ya ce tun da na yi tozali da shi na ji a raina wannan fuskar ba te kama da fuskar fitinanne ba, wallahi sharri ake masa, ƙarya ne. Ya ce sai kuma na ji yana cewa ya ayyuhan nasu afshu salama wasilul arhama wa at'imut ta'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salamin. Yace sai na ji Annabi cikin maganganunsa ya ƙara tafiya da ni gaba ɗaya, na ƙara gamsuwa ƙarya ake mai 100%. Inda ya gamsu 40% ƙarya ake mai, Annabi na yin wannan magana sai system ta cika ya zama 100% ya yarda kawai. Yace yaji Annabi na cewa ya ku mutane, ku watsa sallama da aminci a tsakaninku. To yaushe mai neman fitina zai ce a yaɗa sallama da aminci? Kaga yi tuka da warwara. Yace sai na kuma ya ce ku sada zumunci, kuma cikin yarfan da aka yi masa akwai raba zumunci. Yace kuma sai na ji ya ce ku ciyar da abinci, kar ku zamanto masu rowa. To me san ai tashin hankali ina zai ce a taimaki juna? Yace sai na ji kuma ya ce ku yi sallah da daddare, mutane suna bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Yace kawai sai na ji na gamsu da shi 100%. Da Annabi ya isa masaukinsa a Madina wurin asu Abu Ayyub al-Ansari, sai Abdullahi ibn Salamin ya ce to ni ina son ganin shi. Aka mai iso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin bai yadda imani ba, shi yasa yana zuwa sai ya ce ya Muhammad, inni sa'iluka an salasin la ya'lamuha illa nabi. Zan maka wasu tambayoyi uku. Nan ma zaka ji wani scientist da zai fito, ba wanda ya san wannan tambayoyin in ba annabi ba. Tambaya ce zan maka uku, in dai ka kasa amsa min wallahi ba annabi ba ne kai, ƙarya kake. Mazala ya ce me tambayar ka?
Ya ce tambaya ta farko, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, da me za su fara taɓawa? Me za a fara tarbansu da shi na kayan kwalama? Ka ko san wannan ai sai dai annaba. Eh, in ba wahayi aka yi maka ba, za ka sani? Wani ya taɓa zuwa aljanna ne ya dawo? Ai annabi ne kawai aka nuna mai aljanna ya shiga ya fito. Tambaya ta biyu, ta yaya ake yi idan aka haifi ɗa yake kama da uwarsa ko yake kama da ubansa? Sai ka gaya min yau. Ka ko san wannan tambaya sai dai annabi. Baka san ya ake ba, kai dai kawai an haifi ɗan ne ka kamar kayi kaki. Ya ce tambayar da zan maka ta uku, me ya mafi girman alamar tashin kiyama da za a gani, wadda da an gan shi an san kiyama ta tsaya rana? Kawai sai manzo Allah ya ce akhbarani bihinna Jibrilu anifa. Ɗazu ɗazu mala'ika Jibrilu ya bani labarin amsan tambayoyin nan naka. Domin Allah shine masanin bayyana da koyi. Allah ya shi kanshi Abdullahi dan Salamin din kila bai san zai yi tambayan ba a lokacin, amma shi Allah ya san za a yi tambayan har ya aiko an ba da ansa. Wani aikin sai rabbus samawati. Shi kuma Abdullahi dan Salamin sai ya ce ma annabi zaka aduwwul Yahudi minal mala'ika. Yace Jibrilun nan da ka faɗa aiko Yahuda ba sa san shi, ba sa san Jibrilu, cewa suke shi ke zuwa da bala'i da masifa. Sai annabi ya ce to amsar ka ta farko, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, hantan wani irin kifi za a fara ci da ba irin shi a duniya. Wallahi malam, hanta fa na kifi, kai da ka taba ganin hantan kifi a nan duniya? To a aljanna za mu ci mu nare. Bar ganin cewa ni ba na son kifi, ƙarya kake. Allah kai mu aljanna ya kaci. Ka zo ne, ai ni ban san karnin kifi, na duniya ne, bar mu je aljanna. Tun za ka manta wannan kyamar, ci za ka yi. An ba shi amsa farko ko ba a ba shi ba? Annabi ya ce to amsa ta biyu kuma, yadda ake a haifi ɗa sai ya karkata ga uwa ko uba. Ya ce lokacin da aka samu sexual intercourse tsakanin mata da miji, aka samu saduwa, to idan ruwan maniyin ɗa namijin ya riga shiga mahaifa kuma ya rinjaye a mahaifan, duk abin da aka samu mace ko namiji ne za ta yi kama da uban. Eh, ya ce idan kuma ruwan maniyin ya mace ya riga shiga mahaifa kuma ya rinjaye fiye da na namijin, to duk abin da aka samu zai kama da uwar ne, ko namiji ne ko mace ce. To wannan shi ma science sai annabi ya ba mu a dunkule, domin kuwa lokacin da ɗan adam yake ɗigon maniyi ba likitan da zai gaya maka waye shi, amma shi Allah ya san maniyin da ya riga zuwa, shi Allah ya san maniyin da ya rinjaye, sannan kuma Allah ya san me za a haifa a ƙarshe. Lokacin da zai forming zygote, lokacin da ainihin wato embryology zai fara taking place, to lokacin Allah yake bayyana wannan abin a cikin wannan yanayin da ba wanda ya sani. Ya ce tambaya ta ƙarshe, wuta za a gani ta fito daga gabashin duniya tana kora mutane yammacin duniya, kowa yana ta kansa, to kiyama ta tsaya kenan. Ya ce wallahi na yadda kai manzon Allah ne tun da ka ban amsar tambayoyin nan. Ya ce amma baran gaya ba su waye Yahudawan da sura nan take maganar su. Ya ce da Allah zan dan ɓoye ka kira Yahuda ka tambaye su waye ne, yau zaka sha mamaki ya Rasulullah. Annabi ya yaka aka kira Yahudawa aka tambaye su, ayyu rajulun ibnu Salamin fikum, me za ku ce game da ɗan Salamin a cikin ku, waya matsayin shi? Suka ce a alimuna wa Ibnu alimina, habruna wa Ibnu habrina. Suka ce dab, ai babban malamin mu kenan, shine shugaban malamin mu duka, ai ba wani malami irin shi, malami dan malami jikan malami, an karanta an fahimta, duk wani kirari suka gama mai, yana labe yana labe yana jin su. Sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na shaida ba abin bautawa a bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Sai annabi ya waiga ya ce to yanzu kuma ya za ku ce? Dab, tufka da warwara kenan. Yanzu yanzu fa ba su bar wurin ba, ba a canza ba, ko minti 10 ba a samu cikakkiya ba. Ai sai suka ce jahiluna wa ibnu jahiluna wa sharrina wa ibnu sharrina. Suka ce dama shine dan iska, shine matsalar cikin mu, tuntun jahili ne bai san komai ba. Kaji yahudanci ma na tushen sharri, kaka zama ba Yahudi. Idan mutum na tare da kai na kirki ne, da kun saba duk sharrin duniya sai ka mai, ka ɗauki halin Yahudawa. Yanzu yanzu fa aka ce mai malami, yanzu daga yanzu zuwa yanzu an kwashe ilimin ya zama jahili. Sai suka ce wallahi shine jahili, ba mu da jahilin da yafi, ai shine gara ma da ya fita cikin mu, ai dama shine matsala, ku ne baku gane ba. Kafin nan ma sai da annabi ya tambaye su, to yanzu idan ya musulunta ya za ku yi? Suka ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare shi. Kaji ba Yahudi ba kara a gaban annabi fa.
Kaga mun gama gwagwarmaya da kafiran Makka, yanzu kuma mun da cikin Yahuda Madina, yadda Annabi ya sha fama da su. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To wannan na yi wannan bayanin ne kawai dan ka gane irin yadda Alkur'ani shi yake shiriya ga duk duniya baki ɗaya, Attaura kuma shiriya ce ga Banu Isra'ila. Allah ka ba mu iko riko da Alkur'ani. Allah ya ci gaba da cewa:
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
فإذا جاء.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
ثم رددنا.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani, ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila, kuma mun yi hukunci zuwa ga Banu Isra'ila fil kitabi, a cikin littafi. Wani littafi ake magana a nan? Malaman tafsiri suka yi maganganu biyu. Waɗansu malamai suka ce a cikin Attauran dai Allah yake nufin ya yanke wannan hukunci. Waɗansu malamai suka ce ana nufin a cikin allon Lauhul Mahfuz Allah ya riga ya hukunta sai ya faru. Me abin da Allah ya hukunta sai ya faru? Cewa la tufsidunna fil ardi, cewa wallahi za ku yi barna a cikin ƙasa, ku Banu Isra'ila. A wace ƙasan? Malamai suka ce a ƙasar Sham za ku yi barna a cikinta ta hanyar sabo, marrataini, har sau biyu. Wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi ta'adi a duniyan nan, ta'adi mai girma. Kaga nan Allah ya ce ya riga ya hukunta. To ina ma'ana Allah ya riga ya hukunta? Shin Allah yana so kenan? Ba haka ake nufi ba. Sai shehun malami Muhammad ibn Salih al-Usaimin a cikin tafsirin shi sai yake cewa nan wurin ya kamata mu gane cewa qada'i iri biyu ne. Qada'i iri biyu ne, qada'i na Allah. Akwai qada'un shar'iyyun, akwai qada'un kauniyyun. Qada'un shar'iyyun wannan shine qada'in da Allah yake so kuma ya riga ya hukunta sai ya faru. Qada'un shar'iyyun baya yiwuwa sai abin da Allah yake so. Amma qada'un kauniyun to ba lalle sai abin da Allah yake so ba, amma ya riga ya yanke sai ya faru, kamar wannan abin da za su yi kenan. Kaga Allah ya baya son su yi barnan, da amma kaddarawar Allah ta riga ta zartu a cewa za su yi wannan barnan kuma har sau biyu. Wanda za mu zo mu ji me barna guda biyun a cikin ayoyin da za su zo a gaba. Allah ya ce fa iza jaa wa'du ulahuma, idan wa'adin barna ta farko a cikin biyun ta zo, Allah ya ce ba'asna alaikum ibadan lana, za mu aiko wasu bayanmu a kanku, uli ba'athin shadidin, ma'abota tsananin ƙarfin gaske, masu tsananin ƙarfi da iya kamu, fajasu khilalad diyar, sai su zo su yi ta yawo a tsakanin gidajenku, su ta shiga tsakanin gidajenku don su kashe ku, su bautar da ku. Allah ya ce kuma wa kana wa'adan maf'ula, wannan kuma wa'adi ne da Allah ya riga ya yanke sai ya faru, ba wanda sai ya canza shi. To a nan wurin abin da malamai suke cewa sun yi barna ɗin da farko, sai dai malamai sun yi maganganu biyu akan barnar farko. Waɗansu suka ce barnar farko a wannan ayar, tunda an ce za su yi barna sau nawa? Sau biyu. Suka ce barnar farko shine watsar da aiki da Attaura da suka yi. To sun yi barna ta farko kenan. Barna ta biyu kuma kashe annabawa da suka yi. Wasu malamai suka ce dukkanin barnonin biyu ana maganan kisan da suka dinga ma annabawa ne, dan ba a taɓa yin mutanen da suka dinga kashe annabawan Allah ba kamar Yahudawan Banu Isra'ila. Ba abin da ya dame su, annabi na damun su da wa'azi sai su danne shi su yanka. Ba abin ko a jikin annabi ba, ba wai malami mai wa'azi ba, annabi wanda Allah ya aiko za su danne shi su yanka su kuma ci gaba da kaɗe-kaɗen su da raye-rayen su kamar ma ba su yi laifi ba, saboda ta'addanci.
Waɗansu malamai kuma suka ce a barna ta farko shine sun kashe wasu annabawa, ɗaya sunan shi Ish'aya'u, ɗaya kuma sunan shi Armiya. Ish'aya ɗin nan shine suke ce ma, wato a yanzu suke ce da shi Isaiah. An gane ko? Shi kuma Armiya suke ce da shi Jeremiah. A gane wannan shine yarensu na yau. A ba wancan lokacin sai a ce Ish'aya ko Isha'aya. Isha'aya shine suke cewa me? Isaiah. Shi kuma Armiya sai su ce mene? Jeremiah. To waɗannan sunan wasu annabawa ne cikin Banu Isra'ila, cikin Yahudawa da aka aika musu. To da Allah ya aika musu suka kashe waɗannan, to sai Allah ya tura musu Jaluta da shi da sojojinsa, suka je suka kakkashe su, suka bautar da su, suka rushe Baitul Maqdis, suka ci su da yaƙi. An gane wannan? Saboda sun yi wannan laifin, ko dai sun watsar da Attaura ko sun kashe annabawan Allah. Allah ya ce summa radadna lakumul karrata, sa'annan kuma sai muka dawo muku da ɗauki alaihim, akan su waɗanda suka yi nasara akan ku. Kaga Jaluta kenan da mutanensa. Ai kaga tunda sun ma Allah laifi a karan farko, sai aka yi musu me? Sai aka jarrabe su da Jaluta, sai ya kashe su. Su suwa? Su Yahudawan Banu Isra'ila. Ya kakkashe su, ya mai da su bayi, ya rushe garin nasu. To sai Allah ya ce kuma daga baya sai muka dawo muku da ɗauki, muka kuma ba ku ƙarfi bayan shekara 100 kenan. Bayan sun yi shekara 100 da daular su ta rushe, sai Allah ya dawo musu da ƙarfi dan a jarrabe su. Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin, kuma muka daɗe ku da dukiyoyi, wa banina, da ɗiya, wa ja'alnakum aksara nafira, ko muka sanya ku mafi yawan masu fita zuwa ga yaƙi. Allah ya ci gaba da cewa
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوههم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
To kamar yadda na ambata, malamai sun yi saɓani dangane da barna ta farko da na biyun, har na ambaci wani sashi cewa waɗansu malamai suna ganin barnar da suka yi ta farko watsi da aiki da suka yi da Attaura, suka ƙi yin aiki da shi, ko kuma kashe annabawa. An samu riwaya daga Ibnu Abbas da Qatada cewa wannan da aka aiko musu da shi ya hallakar da su shine Jaluta Aljazari da shi da sojojinsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, wani sarki ne da ake kiran shi Sanjarib a cikin Yahudawa, shine ya zo ya mamaye su, ya yaƙe su. Wasu kuma suka ce a Buktu Nasar, sarkin Babila Iraki, shi Allah ya ɗaura a kansu, ya zo ya yaƙe su, ya ragargaza su, ya rushe daularsu. Abin nufi dai, komawa Allah ya kawo, Allah da ya nuna musu ƙarfin iko, tunda sun zama maɓarnata, sai Allah ya kawo wanda ya rushe su, ya gama da su, ya kifar da su. To shi ne sai Allah ya ci gaba da bayani akan wannan matsalar kuma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ahsantum, to idan kun kyautata, idan kun kyautata a cikin zamanku na duniya, ahsantum li anfusikum, kanku kuka yi mawa. An gane wannan ko? Duk wanda ya da kyau ya sani ba kan shi mawa ba. Yanzu idan mutum ya yi sallah, ba kan shi mawa ba. Wani yakan ɗauka wani ya yi sallah ya ma Allah, wallahi ba Allah kamawa ba, ka dai dan Allah, amma ba Allah kamawa ba, dan ba abin da zai ƙara Allah da shi, kanka kamawa, domin credit din is going back to you. Ai ya ce kuma wa in asa'atum falaha, haka nan kuma idan kun munana, haka nan shi ma dai kanku kuka yi mawa. Fa iza jaa wa'dul akhirati, amma ku sani, amma idan wa'adi na ƙarshe ya zo. Menene wa'adi na ƙarshe? Malamai suka ce shine abin da zai biyo bayan barna ta biyu. Ai mun ji abin da ya biyo bayan barna ta farko ko? To abin da zai biyo bayan barna ta biyu in ya zo, liyasu'u wujuhakum, dan ya munana fuskokinku, ya bakanta su, wal yadkhulul masjida, kuma dan su shiga masallacin Qudus, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shiga a farko. Ai mun ji a baya cewa ko dai Buktu Nasar ko Sanjarib ko Jaluta, ai sun je sun rushe har masallacin, har garin Baitul Maqdis ko? To sai Allah yake cewa kuma za a sake maimaitawa a karo na biyu kamar yadda suka shiga a karo na farko. Kuma wali yutabbiru ma alau tatbira, kuma dan su halakar da abin da suka samu rinjaye akan su halakarwa. Ma'ana Allah ya nuna musu cewa idan har ba ku ji ba, ba za ku bari ba, To mu ma fa ba za mu bari ba, za a sake dawo da ku. Shi yasa ma ayar gaba mai Allah ya ce, dan bayanin ya fito fili.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Ka ji abin da Allah ya ce, don ka ƙara fahimta bari mu maimaita ayar da ta zo kafin ita. Allah yake ce da Yahudawa, in ahsantum, idan kuka kyautata ta hanyar yi min da'a, ahsantum li anfusikum, kanku kuka yi mawa, domin ku Allah zai ba ladan ai. Wa in asatum, idan ku kuka munana ta hanyar yin fasadi na biyun nan da aka ce dama za ku yi, falaha, to shi ma dai rayukan ku kuka munana mawa. Domin kuwa fa iza jaa wa'dul akhirati, idan wa'adi na ƙarshe ya zo ɗin nan, to za mu tayar da wasu mutane waɗanda liya su'u wujuhakum, za su zo su bakanta fuskokinku, su sanya muku baƙin ciki ta hanyar kashe ku da bautar da ku, wanda wannan sai ya sa fuskokinku sun yi baƙin kiran. Abin nufi da baƙin fuska a nan, idan suka kashe ku suka bautar da ku, idan an kalli fuskarsa za a ga walwala, za a ga haske, to shine ma'anan za a bakanta fuskokinsu. Allah ya ce kuma wal yadkhulul masjida, kuma dan su shiga ainihin wato masallaci. Wani masallaci Allah yake magana a nan? Masallacin Baitul Maqdisi. Allah yake nuna kuma za su shiga su rushe shi, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda a farko suka shiga suka rushe masallacin. To za mu ba da dama in har ba ku daina ba kuka ci gaba da yin barnan nan, wancan da aka yi muku so mun taɓa ne, wani bala'in zai sake zuwa. Allah ya ce kuma wal yutabbiru ma alau, kuma dan su hallakar da waɗanda suka samu rinjaye a kansu, ku kenan, ku Yahudawa, da su Allah yake magana, tatbiran, halakar wadda ta amsa sunanta. Da amma duk yadda aka yi musu wannan barazanan, aka nuna musu sun yi laifi, sai aka ce da su a gaba, asa rabbukum ay yarhamakum, ana sa ran Ubangijinku zai muku rahama bayan wannan jarabawa ta biyu. Amma ba ku sani, wa in uttum, idan kuka koma cikin aikata fasadi, Allah ya ce udna, mu ma za mu ci gaba da azabtar da ku. Kaza Allah da hikima yake, wannan aya akwai hikima. Allah ya ce wa in uttum udna, ma'ana in ba za ku bari mu ma ba za mu bari ba. In ku ku ne, Allah ya ce ni ma ni ne. In kuna jin ku kun isa ko, Allah ya ce na fi ku isa. In kuna jin ku sai dai a buga da ku a baku ko, Allah ya ce to ni ma sai dai a buga da ni a banni, mu zuba mu gani. Shine ma'anan wa in uttum. Idan kun koma kun ce za ku ci gaba da aikata fasadi bayan kun yi biyu ba ku sha da daɗi ba, Allah ya ce udna, mu ma za mu koma zuwa ga hukuba. Aiko malam ya ce kuma wa qad adu bi qatl Yahaya, kuma wallahi sun dawo din. Idan mun ɗauki fassarar farko, sun yi watsi da Attaura. Na biyu, sun kashe waɗancan annabawa da a yanzu na ce ana kiransu wane? Isaiah da wane? Jeremiah. To sai ya zama yanzu ga na uku ma sun yi, shine malam ya ce bi qatl Yahaya, da kashe annabi Yahaya. Wasu sun ƙara a wancan na biyun cewa da kashe annabi Zakariya. An gane wannan ko? To bayan sun yi wannan kuma a karo na uku sai suka dawo kuma yanzu suna nufin kashe annabi Isa bayan sun kashe annabi Yahaya. Dan duk Yahudawan Banu Isra'ila ne, duk su Allah ya kama annabawa. Daga kan annabi Isa ne aka rufe aika musu manzanni, daga nan sai annabi Muhammad Allah ya koshi da duniya baki ɗaya. Amma sun dinga kashe manzanni, kuma sun yi nufin su kashe annabi Isa. Malam ya ce faqatalu insanan bi tahwilillahi amalahum ala zalika ar-rajuli badala Isa. Sai Allah ya canza musu al'amarin su, kamar yadda muka sani a tarihin annabi Isa, sun yi nufin kashe shi ko, amma sai Allah ya canza ma wani mutum kamanninsa a cikin su Yahudawan, suka bige shi suka kashe. Faqatalatuhumun nasara sharra qatlatin, nasara ko suka yi mishi mafi sharran kisa. Sun makazzabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ko nasara suka yi musu mummunan kisa, suka yi fada da su Yahudawan, sa'annan kuma suka karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka fasullita alaihim, sai Allah ya daura annabi akan su bi qatli Quraiza. Annabi ya yaki da Banu Quraiza ya gama da su. Bayan nan kuma wa nafi banin Nadir, ko wa nafi Nadir, kamar yadda suratul Hashr ta bayani, aka kuma kori Yahudawan banin Nadir a Madina. Wa darbil jizyati alaihim, kuma aka sanya musu jizya, suka zama kaskantattu. Allah ya ce waje Allah jahannama lil kafirin hasira, kuma mun sanya jahannama ta zanto matattara, ko ta zanto mafaka, ko ta zanto matsara ko kurkuku ga waɗanda suke kafirai, su ne waɗannan Yahuda na Banu Isra'ila. Kaga a taƙaice, ko da me zaka ce game da Yahudu, ai Ahlul kitabi ne su, ai kaza ai kaza ne, amma dai Allah ya ishara da cewa kafirai ne, ko sun ce suna riƙe da littafin, ƙarya suke, sun kafirce ma Allah.
Kuma wannan ke nuna maka irin ta'addancin da suka yi. Al-Imamu Ibn Kathir al-Dimashqi da Ibn Abi Hatim sun rawaito wani hadisi mai ban tsoro game da halin Yahudawa na Banu Isra'ila da irin ta'addancin da suka yi. Wannan hadisi ya zo ta hanyar sahabi Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Allah ya yarda da shi. Yace na ce ya manzon Allah, ayyun nasi ashaddu azaban yawmal qiyamah? Abu Ubaida ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ya manzon Allah, wai ni kamar ranar kiyama wa yafi kowa tsananin azaba ne? Waye yafi kowa tsananin azaba ranar kiyama, wadda azaba shi tafi ta kowa? Qala, sai Annabi yace rajulun qatala nabiyyan aw man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Wanda yafi kowa azaba shine mutumin da ya kashe annabi. Ka ga ya cancanta ya sha azaba. Duk mutumin da ya kashe annabin Allah to ya fi kowa azaba ranar kiyama. Yace ko kuma mutumin da ya kashe mai wa'azi, mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Waɗannan da ke mitin, dan Allah ka ku daina. Kuna mitin a kashe malam wane, a kashe malam wane saboda yana wa'azi, kar ku fasa, za ku shiga masifa da bala'i. Annabi ya ce wanda ya kashe annabi ko ya kashe mai umarni da kyakkyawa, mai umarni da kyakkyawa yana hana mummuna, cikin malamai ne, cikin 'yan kasuwa ne, cikin 'yan siyasa ne, duk in yana umarni da kyakkyawa ya hana mummuna, ka kashe shi, to ka shiga cikin bala'i da masifa. Daga nan sai Annabi ya ce da shi, sai Annabi ya ce da Abu Ubaida, ko kafin nan sai Annabi ya karanta wasu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani a Suratu Ali Imrana. Allah yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Ulaika
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
wa ma lahum Sai Annabi ya karanta wannan aya bayan ya an samu Abu Ubaida tambayarsa. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, Yahudan Banu Isra'ila kenan. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda ke umarni da adalci daga cikin mutane. Allah madaukakin sarki ya ce wa yaqtuluna bil qisti minan nasi ulaika, na'am, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce kai musu albashir da azaba mai radadi. Ulaika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne wanda ayyukansu ya ɓaci a duniya da lahira. Duk abin da suka yi Allah ya ce ya ɓaci, tunda sun kashe annaba da malamai. A duniya ba su da komai, a lahira ma a matsiyata za su tashi fankan fayau. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaki a ranar kiyama. Da Annabi ya karanta wannan ayar sai ya ce ya Aba Ubaida, ya kai Abu Ubaida, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyyan min awwalin nahari fi sa'atin wahida. Bari ku ji waye Banu Isra'ila. An yi shedanu ba. Annabi ya ce ka sani Banu Isra'ila sun kashe annabawa 43 a lokaci ɗaya a rana ɗaya. 43 a lokaci ɗaya suka dinga yanka annaba, sai da suka yanka 43 a lokaci ɗaya, a abin da bai fi awa 1 zuwa 2 ba. Annabawan Allah masu wa'azi. Faqama 170 rajulan min bani Isra'ila. Ai ba ku ji komai ba. Da suka kashe annabawa 43, sauran sai aka samu waɗansu kuma suka miƙe, malamai magada annabawa ɗin suka ci gaba da wa'azi. Wasu mazaje su kuma sun kai adadin su 170. Fa'amaru man qatalahum bil ma'ruf wa nahahum anil munkar. Sai suka umarci waɗancan da suka kashe annabawan nan, suka ce ku daina, babu kyau. Suka ci gaba da musu wa'azi, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana su mummuna. Wallahi faqataluhum jami'a. Annabi ya ce sai suka kashe su gaba ɗaya.
Sun yanka 43 ɗazu. A ranan fa, rana bata faɗi ba, aka samu malamai 170 suna wa'azi, suka yanka malamai 170 take. Sai ka taba jin 'yan ta'adda irin Banu Isra'ila? Shi yasa suka gallabi duniya. Duk masifar Gaza Isra'ilawa ke ta da ita. Duk rikicin Gaza nan ta Yahudawa ne, Allah ka tarwatsa su. To kaji dama su kisa a jinin su yake. Dama ba su da kisa na ba, su dan adam bai da wata daraja. In dai kai ba Yahude bane, to kai ba mutum bane. In dai kai baka cikin Yahudawa, to jininka ya halatta, dukiyarka ta halatta, kai din banza ne, bawa ne kai a cikin sa a duniya. Shi yasa kaga suna ta tada rikici a Gaza, suna ta hallaka mutane. Kasashen duniya kuma har yanzu sun kasa dawowa cikin hayyacinsu a gane mai ta ina ma ya kamata a tarar rikicin. Rikicin kabilanci, rikicin bangaranci, rikicin yanki, rikicin talauci ya hana mutane su fuskanci junansu. Kuma wanda suwa suka fi kashewa musulmi ne. Wannan ya sha bamban tsakanin rikicin da aka yi a wancan ƙasashen guda biyu, Ukraine da Rasha. Kaga faɗan Ukraine da Rasha, addini bai shiga ciki sosai ba, faɗa ce na siyasar duniya. To me ya faɗan siyasar duniya? Amurka ce ke faɗa da Rasha kawai. Sai aka fake da wani Ukraine. To me yasa? Ukraine ne ta je tana ƙoƙarin ta shiga gamayyar ƙasashen Turai na Amurka wanda ake ce ma NATO. Rasha kuma ta nuna ba za ta yadda ba. Dan idan Ukraine ta shiga NATO, alama ce na cewa Amurka za ta yi amfani da ita ta fasa Rasha ta zama super power a duniya. Saboda haka Rashawa suka buɗe wuta a wannan yaƙin. To kaga wannan ba faɗa siyasar duniya ba ce? Ana yi ne dan wannan ya ce la ilaha illallah, wannan bai ce ba. Amma na Gaza fa, wallahi dan son zuciya ne. Ya kamata ƙasashen duniya su zauna su yi nazari a san halin da ake ciki, su dakatar da wannan barnan tun kafin ta cinye duniya baki ɗaya. Dan burin Yahudawa su su mallaki duniya ne, ba wai ƙasa, ba wai Gaza ba, duk duniya suke so. In sun gama da wannan, an kwan biyu za su dawo kan wannan. In an gama da wannan, an kwan biyu za su kawo kan wannan. In ko ba mu gano ba, to za a ci gaba da shan wahala. To kun ji abin da suka yi. Kaga a yini in ka haɗa 140 da kuma 170 da kuma 43, kaga an samu nawa? 213. Wallahi aka kashe su a rana ɗaya. Su ne Allah ya bada labarinsu a cikin wannan sura, ya faɗi irin wannan ta'addancin da suka yi. Allah ka raba mu da kaidin makircin Yahudawan Banu Isra'ila. Allah ka rusa su, ka tarwatsa shirinsu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.